Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. أرسل عبده وحبيبه ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على الرحمة المهداة نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu, ina muku gaisuwar daraja da martaba da girmamawa tsarkakakkiya, gaisuwar aminci da baya irin wannan gaisuwa a duk tsarin faɗin duniya sai gaisuwar musulunci wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ita, annabinmu Muhammad ya kawo mana ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna sake miƙa godiya ga wato jami'an wato gidan talabijin na Wisal da suke ƙoƙarin ilmantar da al'umma, gyara musu aƙidarsu, inganta musu imaninsu, kyautata musu ibadunsu, karantar da su. Allah ya sa kanka musu da dukkan alkhairi baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Babban bawan Allah, farin jakada, babban ɗa da uwa ba ta taɓa haihuwar irinsa ba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Afir rusuli man bil hashimi yushabbahu haramun alaihi naru qalbun ahabbahu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani ko da a cikin manzannin ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Annabi ya zamanto babban malami mai karantarwa, mai shiryarwa, ya nuna mana, ya nusar da mu zuwa manya-manyan ɗabi'u. Daga cikin manya-manyan ɗabi'un annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ake so mu koya, ɗabi'ar jin ƙai da tausayi cikin mu'amala. Darussanmu sun tafi da dama da yawa akan irin waɗannan manya-manyan ɗabi'u na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma. To muna kan har yanzu wato rahamarsa ga waɗanda annoba ta afka musu. Allah ya tsare mu da annoba kowace iri, babbatta da ƙanƙanuwarta. Allah duk ya tsare mu, ya tsare dukkan al'umma wanda kuma suke ciki, Allah ya yi musu. To mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke cikin annoba ya yake musu. Rashin lafiya annoba ce, Rashin lafiya masifa ce, Allah ya tsare mu. Mutuwa annoba ce, mutuwa masifa ce. To duk magani Allah ya sa mu cika da imani, amma babu maganin mutuwa din, domin kullu hayyin fa huwa mayyit, duk wani mai rai to mai mutuwa ne nan gaba, ka'ida kenan. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mun ga yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ya shige da mara lafiya yadda yake tausaya masa. Mun ga yadda ya hana a tsawwala wa mara lafiya. Mun ga har iyalan waɗanda aka yi wani shi me ya ce a yi musu. To mun ga dai abin da ya gabata, haƙoƙi na wato musulmi akan musulmi dole sai an cika. Allah ya ba mu ikon cikawa. To don haka wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato karantar da cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka bayani can, ita Ummu Salama da take karantar da mu hadithin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da take cewa ma min muslimin tusibuhu musibatun, babu wani musulmin da masifa ta kan same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah na roƙonka ladan, ka bani ladan wannan masifa da ta same ni kuma ka musanya min da abin da ya fi alkhairi. Alkawari na Allah sai ya canja masa. Mace Annabi ya karantar, mata iyaye manyan mutane kenan, in babu ku babu gida. To amma ina son gyaran na hasar, in kun yawa gida ya kamata ya kyau, ya kamata ku ɗauki wannan darasi. Allah ya taimake mu. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san firgici da razana ka samu mata fiye da maza. To da haka sai yake kwaɗai wurin karantar da su haƙuri lokacin wato masifa sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wato yayi riwaya annan nisa'a, cewa mata qulna lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mata ni'mal nisa'u nisa'ul ansar. Aisha tace madalla da mata, matan Madina, wato lam yamna'uhunna al-haya an yas'alna an ad-din wa yatafaqqahna fi. Kunya bata hana su tambaya akan addini kuma su fahimci addini ba. Ke ma ya kamata ki zamanto mai tambaya don wato ki sani. Mata suka zo suka koke, suka kokawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulallah, galabana alaikar rijal, maza sun rinjaye mu a kanka, komai maza, komai maza. Faj'al lana yawman min nafsika, muna so mu ma ka sanya mana wata rana ta musamman. Fawa'adahunna, Annabi bai ki ba, sai ya musu alkawari yawman laqiyahunna fihi, wata ranar da sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya gamu da su. Me yayi? Fawa'adahunna, yayi musu wa'azi, wa amarahunna, ya umarce su. Fakana fi ma qala lahunna, yana daga cikin abin da ya ce musu sallallahu alaihi wasallam, ma min kunna imra'atun, ma min kunna imra'atun tuqaddimu thalathatan min waladiha, babu wata daga cikin ku da za ta gabatar da 'ya'yanta kuma ana ta rasa su, sun rasu, illa kana laha hijaban minan nar, sai sun zamanto mata shamaki ne kan da garki gabanin shiga wuta. Faqalat imra'atun, wata mata sai ta ce wathnaini, ka san mata tunda ta ga ita ba ta da uku, sai ce ya Rasulullahi, to hadda biyu ma, tunda ta san ita ba biyu. Faqala wathnaini, hadda ma biyu, sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai mu tambayi waɗanda suka ce wai a addini ne mace ba za ta yi karatu ba, sai a tambaye su ko a wani addinin ne? Innamal nisa'u shaqa'iqur rijal kama qala sallallahu alaihi wasallam, ai mata kaman yan mata yan uwan maza ne shaqiqai. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala da ya magana akan ai aiki, sai ce wanda ya aikata min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Saboda haka ba a ce su an ɗauke musu ba, saboda haka su ma karatu wajibi ne a kansu. Ko su an ce su kuma ibadar baragada za su yi, kwakyariya bankaura za su yi, su ma ibadar yadda aka ce maza su santa su yi da kyau, haka su ma aka ce. To wanda ya ce karatun mata kafirci ne ko wani abu, to shikenan sai mu ga annabin da ya karantar shi ne aikin kafirci ko kuma yaya. Saboda haka yan uwa musulmi, mu karantar da 'ya'yanmu mata, mu koya musu karatun addini, domin in riban mu za mu ci, domin za su haifan mana 'ya'yan da za su tashi akan tarbiyya ta addini da kuma wato sanin ya kamata. Wannan mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu wato duba mu kula. Ka dubi irin tausayi da jin kai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayin da wato yake tausayawa wato mata alaihi salatu wassalam, yana tausayinsu sallallahu alaihi wasallam. Duk tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana mutane firgici da razana da kada su rasa haƙuri, sai dai al'amari ne wanda yake waƙi'i yakan faru. To saboda haka sai in hakan ya faru sai ya musu uzuri sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa yayin da wato aka kashe, yake cewa yayin da lamma qutila abi, lokacin da aka kashe babana, ja'altu akshifu thawba an wajhi wa abki, sai na ina yaye abin da aka rufe fuskarsa sai ina kuka. Wa yanhunani anhu, kuma mutane suna tana kabari. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la yanhani, annabi bai hana ni ba. Faja'alat ammati Fatimatu tabki, wato sai ya zamanto wato ita wato gwaggona Fatima tana kuka. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tabkina aw la tabkin, ko ki kuka ko baki kuka ba, ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu, mala'iku ba su gushe ba suna lulluɓe shi da fuka-fukansu har sai da kuka ɗauke shi alaihi salatu wassalam. Dan haka akramaka Allah mai wa'azi, in ka zo da Allah kada ka ɗauko tsimangiya dorina ko sanda ka ce duk a'a, ya kamata ka yi dirasar nafsiyar mutane, ka ga yadda al'amura suke. Allah dai ya taimake mu. Banda saurin yanke hukunci, dole a ba da uzuri, dole a dubi abubuwa sannu a hankali, kuma a yi abubuwan da wato suka kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato taimake mu ya kuma wato agaje mu. To haka nan dai alaihi salatu wassalam, wato yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai lokacin rashin lafiya ko lokacin rasuwa, wato ba wai a lokacin ne kawai ba, a'a, wato har wato lokacin da wani bala'i ko wata masifa ko wata annoba ko da nan da nan ta zo ta wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ga yana kula ya jikai. Yanzu mai tunaninka, Annabi har sahabbansa yakan kalla, yau ya na gama ne kaman jikinsa ya sanyi, yau ya na gama ne kaman ya murtuke, yau ya na gama ne kamar yana cikin damuwa. Kai, Allahu akbar, alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma. Ma dalla, ma dalla da ni'imar musulunci. Ni'imar musulunci kawai ta isan mana, Allah ya ƙara mana. To abin da ake so kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ga ce to ai na ga wannan rahassa da barkwancinsa da abubuwan da na saba ganinsa yana yi, to yanzu ban gani ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya shiga masallaci, sai wani mutum daga mutanen Madina da ake ce masa Abu Umama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same sai ya ce, ya Aba Umama, Ce Aba Umama, ban labari, mali araka jalisan fil majlis fi ghairi waqti sala, ya na ganka a cikin masallaci ba lokacin sallah ba? Qala, sai ya ce humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulallah. Wato damuwa ce ta lulluɓe ni, bashi. Allah ya tsare mu da rikicin bashi. Qala, sai annabi ya ce afala u'allimuka kalaman idza anta qultahu azhaba Allahu azza wa jalla hammak? Bana sanar da kai wata magana, wani zikiri, wata addu'a wacce in kai Allah zai yaye maka ba, wa qada anka dainak, kuma ya biya maka bashinka. Qala qultu bala ya Rasulullah. Yace nace eh ya ma'aikin Allah. Qal, ya ce qul idza asbahta wa idza amsayt. Ka riƙa yin wannan addu'ar ko bai yaushe ka wayi gari kuma ko bai yaushe yamma ta yi, ka riƙa wato wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Qal fa fa'altu dhalika fa adhhaba Allahu 'azza wa jalla hammi wa qada 'anni dayni. Rawahu Abu Dawud. Yace to abin da zaka riƙa yi shine, yake cewa wato bana karantar da kai abin da kai Allah zai tafi maka da wannan damuwa kuma biya. Yace to in ka wayi gari da safe da kuma yamma ka riƙa cewa ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga wato alhammu, damuwa, min alhammi wal hazan, da baƙin ciki, ka kuma tsare ni da gajiyawa da kasala. Allah tsare mu. To ga addinin musulunci addini ne na wato motsa, tashi ka motsa, bar zaman banza, bar tumasanci, bar roƙo, bar fadanci, bar ma'abbanci, tashi ka nemi naka, tashi ka yi aiki, ka yi himma. Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo arziki. Allah ya taimake mu. Dole a tashi, a tashi a farka, a bar bacci, kamar da wani mawaƙi yake cewa wa domin bacci aikin kawai ne. A bari a tashi a zo a yi aiki. Allah ya taimake mu. Kuma an yi za a samu in Allah ya yarda. Kuma ka tsare ni daga tsoro da ruwa. Ana so ka zamanto jarumi, ba a so ka zamanto kuma marubuci. Allah ya tsare mu. Wa a'udhu bika min ghalabati dain, ka tsare ni daga rinjayen bashi da kuma rinjayar mutane. To in na je in ci nasara, in karatu ne nasara, in kasuwa ce nasara, in noma ce nasara, in aiki ne nasara, in komai ne, in jihadi ne ma nasara. Qala fa fa'altu dhalik, na aikata haka sai Allah ya yi mu. To wannan wato wannan yadda al'amari kenan. Hakanan to kun ga irin rahma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ta kai a riƙa duba yaya yanayi yake. Dole mu duba, yan uwa, ka dubi iyalin kanka ga tana cikin wani hali, tambaye ta. E ke ma in kin ga mijinki, in kuka ga 'ya'yanku, wanka, ƙaninka, ƙanwarki, yarki, yar uwarki, maƙotanki, duba don a gane. Allah ya taimake mu. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yana cewa usiba rajulun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi thimarin ibta'aha, cewa wato wani mutum zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama masifa ta afka masa akan wasu kayan gona da ya saya, sai bashin sa yayi yawa. Sai ya ce wa ma'aiki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tasaddaqu alaihi, ku yi masa sadaka ya biya bashi kuma ya fita cikin halin da yake ciki. Fa tasaddaqa nasu alaihi, mutane suka yi masa sadaka. Falam yablugh dhalika wafa'a dainihi, bai samu abin da zai bi bashin sa ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ghuramaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa masu bin sa bashi, khudhu ma wajadtum, bayan Allah abin da ya ɗan ririta ya samo ɗin nan ku karɓa, wa laysa lakum illa dhalik, ba kuma da ku da wani abu sai wannan din, ba ku da wani abu sai wannan. To kun ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cikin kwaɗayin akan ya taimakawa wannan mutumin akan ya bi ya bashinsa, sannan ya nemi waɗanda suke bin sa wato bashi su karɓi abin da wato ya samu.
Wa in kana Malam Mubarak Furi rahimahullah a sharhinsa na Sunan Tirmidhi yake cewa wato ku karɓi abin da aka samu yanzu kuma ku bai masa dako har zuwa lokacin da Allah zai bashi. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya wato taimake mu. Daga cikin irin abubuwa masu ban sha'awa na tausayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga waɗanda suke cikin halin ƙanakayi, halin annoba ko masifa ko wani abu, shine abin da ya aikata wa musulmi lokacin hijirarsu daga Makka zuwa Madina. Domin wannan wato wani al'amari ne babba. To insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga nan yanzu, za mu ɗan dakata domin za mu je hutu, sai mu dawo mu ɗori. Ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.